Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar DSS ta kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria ta hanyar cutarwa kamar yadda ake zargi. Idan wannan zargi ya tabbata, wannan hukuma ba za ta ji da daɗi ba. Ta yaya za ku kama mutum saboda kawai ana zarginsa da alaƙa da wani soja da ake zargin yana cikin waɗanda suka yi yunƙurin juyin mulki a gwamnatin Tinubu? Shin alaƙa ta Tinubu da Sheikh Yahaya Jingir da ke ɓangaren Izala ya sa muna ganinsa a matsayin mai safarar ƙwayoyi ne? A'a. Saboda haka ku sake Sheikh Sani Khalifa ko ku faɗa mana gaskiyar kisan gilla da aka yi masa a ƙarƙashin hukumar DSS.
Idan sun kashe Khalifa ne, yana cikin su gaya mana. Wani shine maganar gaskiya. Idan suna da niyyar halakar da shi ne, yana cikin su sanar mana. In sun kashe shi ne ko sun halakar da shi ko suna da niyyar halakarwa in yana rayu, alal misali, tunda tun da ya tafi ba wanda ya gan shi har yau, tun da ya tafi har yau ba wanda ya gan shi. Duk labarbaru ne cewa yana nan ko baya nan, da yaƙinin yana nan ba mu sani ba, amma mu kaddara yana nan. Amma ko me suke nufi, alal misali, in suna da niyyar halakar da shi ne ko sun halakar ko menene, ko ma dai menene, mun san dai mutuwa guda nawa ne, kuma uban kowa sai ya mutu. Mun san wannan dole ne. Saboda dan an ce ya mutu, alhamdulillah, mun je mun karɓa. Amma fa a sani mutuwa tana kan uban kowa, kuma ran shi ba zai tafi shi ɗaya, billahi allazi la ilaha illa hu. Wannan shine maganar gaskiya. Idan ba mu da zanga-zanga, ba ɗabi'ar mu ba ne, ba mu da makamai, ba aikin mu ba ne, mu ba kaza ka, to muna da makamin makamai, muna da sarabuna, muna da addu'o'i. Kuma in shekara 100 ne Allah bai ansa mana ba, ba za mu daina addu'a ba har mu mutu, billahi azim. Kuma na rantsa da Allah, mun yi imani ko bayan shekara 100 ne sai Allah ya mana fansa. Mu ba 'yan gaggawa ba ne, don haka muka koya daga wurin magabatanmu.
Sheikh Sani Khalifa Zaria malami ne da yake da ɗimbin mabiya. Idan za a je son zuciya, ba iya 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba, har ma 'yan Izala da 'yan Shi'a suna bibiyar karatukansa, suna amfanuwa da iliminsa. Saboda malami ne faqihi, masanin ilimi, wanda Allah ya bashi hikima da wajen isar da sako da ainihin nasihohi masu ratsa zuciya. Yana cikin waɗanda suka taka rawar gani wajen rushe wasu maganganu da aka fito da su game da Shehu Inyas. Ana ƙoƙari a kai shi daraja ta allantaka. Da wasu maganganu da aka dinga yi ana ta cece kuce, inda ya tabbatar da cewa haƙƙin Allah ba a ba da shi ga kowa, ana ba da shi ne ga Allah kaɗai. Haka zalika ya taka rawar gani a lokacin fitinar da Dr. Idris, sanda aka riƙa cewa Dr. Idris ya ce ainihin kaza da kaza. Ko da a ce yana tare da ƴan uwansa ƴan ɗariƙa, to amma dai a cikin maganarsa ya tabbatar da cewa ba a neman taimakon kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice dai malami ne mai daraja, malami ne da yake da ɗimbin mabiya. Ta ne gwamnati a lokacin da zaɓe ke ƙara karatowa a irin wannan lokacin a tuhumi cewa malamin da babu wata kwakwarar hujja da aka iya bujuro da ita, ba kai shi kotu balle a tabbatar da laifukansa, wannan yake amfanar da al'umma, dubunnan miliyoyin mutane ke bibiyarsa, suke amfanuwa da iliminsa. Wani yana da ɗaruruwan ɗalibai waɗanda su masu karantarwa ne, suna da mabiya dubunnai a ƙarƙashin su. Ƙungiyar ɗariƙa ɗaya ce daga ɗariƙar Tijjaniya, ɗaya ce daga cikin mafi ƙarfin ƙungiyoyi a duniya, ba ma a iya Najeriya ba. Duka waɗannan ƙungiyoyi za su iya fasata su haramta wa gwamnatin Tinubu ƙuri'unsu ta hanyar ziga mabiyansu kada su zaɓi ita gwamnatin. Da haka gwamnati tana cikin ƙalubale mai girma. Ba shakka dole gwamnati za ta nemo hanyar da za ta warware waɗannan matsaloli ta hanyar lalasar, wato lallasar iyalinsa da mabiyansa. Sai dai a yanayin da ake ciki, iya tausar zukata ta hanyar lallashi da kuɗi abu ne mai kamar wahala. Da wannan muke cewa in ta tabbata an kashe Sheikh Sani Khalifa Zaria, to fa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana cikin tsaka mai wuya yayin gudanar da zaɓe a ranar jefa ƙuri'a. Domin cika muku fa'ida game da sanin waye Sheikh Sani Khalifa Zaria da irin wa'azozinsa, ku saurari wani ɓangare na wa'azin Sheikh Sani Khalifa Zaria wanda ya mai ratsa zuciya, wanda yake motsa tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Duk yadda aka yi, malamin jiya ya fi na yau. Manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Mafificin jama'a wanda nake ciki, waɗanda suka zo baya sun fi waɗanda za su zo baya, waɗannan sun fi wannan wani. Haka abin yake har yanzu ba. Malaman da ko kayan bature sun yarda da shi. To shi dai zamani ne ya zo ƙarshe, kuma duk abin da ake faɗa za a gani, shi muke gani yanzu abin mamaki. Da can dai waliyai ake zagi, aka kafarta su, aka kafarta su, aka yi taraki, aka koma kan sahabbai.
Ana zagin wasu sahabban, wasu wanda suka zo na farko suna taƙiya, suna ɓoyewa, har suna musu cewa su ba su zagin annabi, ba su zagin sahabbai, sai kayi kusa da su, kayi kusa kusa sannan ka gane. To yanzu sai fito ƙarara, gashi hadisin ma wadda duk duniya ta yadda da shi, an ce Buhari duk duniya ta yi, sai ya buɗe Buhari ya kira ayin ya ce wannan ƙarya aka yi wa annabi. Ya dubi wani sahabi ya ce zindiki ne. Ba shi kadai ba, akwai wani a jihar Niger, shi ma Shek Adam, na san shi, ya sani shi ma. Kwanan nan inda ka duba abin nan zaka ga sai da ya kira sai na Umaru ya ce kafiri ne. So wanda annabi ya ce Allah Allah fi ashabi la tattahizu gharan min ba'di. Duk wanda ya zagi sahabi, ya karyata sahabi, wa ya karyata? Waɗannan sahabbai guda huɗu annabi ya ba da garanti a kansu: alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdin, addu alaiha bin waye wannan? Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kuma tun daga nan annabi ya ba da garanti cewa kai Umaru ɗin nan, duk inda shaidan ya ganka ma canza hanya yake, mala'iku ma kunyanka suke ji, kuma kai dan aljanna ne. Duk inda ka sai yake Umaru yana nan. Kai da a lahira da bayana za a yi annabi, da kai za a naɗa. Law kana fi ummati muhaddasuna lakana Umar. To wai kuma mutum ya ce ba wanda zai zaga sai waɗannan mutane. To akan me zaka so shi kai? Kai ma imaninka akwai magana. Duk yadda da cin mutuncin bayan Allah, kai ma mai cin mutuncin ne. In ka yadda da abun da shi Abdul Jabbar yake yi na zagin sahabbai da ƙaryata wali, kai ma kai ɗaya ne da shi. Kai kaɗai ina ruwanka? Wai me ya kai mu ma wai binciken cewa wai wannan hadisi tsakaninka da hadisi shekara 1400? Na yi bincike na gano ƙarya ce, na da wannan soki burutsu ce, na gano wannan zindiki ne ya faɗa. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,